Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ta har kullum dai wadda kuka fi sani da Fatisu. A matsayinki na uwa, ‘yarki ta fita, ta dawo, ta kawo miki kuɗi. Ko? Sai kika sa hannu kika karɓi kuɗi. Baki san ya aka yi ta je ta samo kuɗin nan ba. Baki zaunar da ita kin tambaye ta ya aka yi ta samu wannan kuɗin ba. Ko da yake yanzu mafiya yawa iyaye sun riga sun zama money manga. Dan ‘yarsu tana yin abin da bai dace ba. Ba matsalarsu ba ce wannan. Kawai damuwarsu ta zo ta kawo musu kuɗi ba daidai ba ne. Ku sani iyaye, Allah ne ya ba ku amanan mu. Idan kuka ci amanan nan, ranar gobe kiyama, wallahi Allah sai ya tambaye ku ya ce ina amanar da na baku. Kun ci amanan ne ko kuma kun alkinta wannan amanar da Ubangiji ya baku? Wata uwa ce na ganta, wai ‘yarta idan tana so ta zauna lafiya, ita ‘yar da uwar da ta haife ta, wai sai ta ɗauki kuɗi ta bata. Duk ranar da aka wayi gari bata ɗauki kuɗi ta bayar a gidan nan ba, wallahi wallahi ita wannan yarinyar ba za ta taɓa shan ruwa a cikin gidan nan ba. To ke uwar tata, ke don ubanki, don ubanki ni raina ya ɓaci. Ke haka iyayenki suka yi miki? Ke haka iyayenki suka raine ki? Wannan ba daidai ba ne. A ƙarshe shine za ku ga irin ƙanana ƙananan yara, irin yarinya za ku ga shekara 18, 17 tana da HIV. In mana ya ba za ta samu ba, ba ma ta a lokacin shekara 17, 18 ta ma san kanta ne, ta san wace ce ita, amma saboda masifar ki ke uwa, uwa masifar ki ya ja ma yarki ta faɗa halaka. Wallahi duk mafiya yawan ƙanana ƙananan yaran da za ku rinka gani akan titi, wallahi wannan iskancin da suke ba akan sarransu suke wannan iskancin ba. Iyayensu ne wasu suke saka su. Me iyayensu ne wasu suke saka su? Ko uwa bata ce tafi ki je ki karuwanci ba, kamar wannan misali. Idan bata bayar da kuɗi ba kullum babu zaman lafiya a cikin gida. Ba dole ta fita ta je ta nema ba. Dole ta fita ta je ta nema. Don saboda ta samu zaman lafiya a gidan ubanta. Tana da uwa, tana da uba. Amma a misali ba ta da uba, ku nemi sana'a mana ku yi. Gashi nan ana ta babbawa mutane tallafi. To ku nema ko gidan rediyo bara ki shiga ki je ki nemi taimako ki zo ki samu. Ku rinka yin sana'a da ita wannan yarinyar da kike sa ta ta je ta yi ɓalɓal ta samu kuɗi. Idan ta je ta samo cuta, sai gaba ɗaya ki guje ta, ki ce ba ta jin magana, waye masifin duniya gaba ɗaya a lokacin za ki tattaro ki ɗora ma ita wannan yarinyar. Amma ke kin manta lokacin da take kawo miki kike karɓa. Iyaye, wannan ba daidai ba ne. Mu rinka duba al'amuran 'ya'yan nan namu. Da a rinka musu wannan, gara a nema musu sana'an da za su rinka nema. Duk da ma yanzu kai ya waye, mata ko ta ina za ka ga suna hustling, suna nema. Ni abin yana burge ni, yana bani sha'awa. Duk macen da naga tana neman na kanta, wallahi tana burge ni a rayuwa ta duniya. Ba zai yiwu a ce ka zauna haka, ka jira wannan ya baka. Nawa za a ɗauka a baka? Gaba ɗaya nawa za a ɗauka a baka? Da Allah iyaye, ai hattara, a kuma kula. Amanan da Allah ya baku, ku yi ƙoƙari ku kai amanan nan salin alin. Kar ku haɗu da fushin Ubangiji tun a duniya. Allah ya daina bari sai an je can. Tun a duniya yake nuna maka abin da kai in daidai ne, in ma ba daidai ba ne. Na gode.